Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo muhimmin magani wanda yake da matuƙar tasiri akan matsalar wabi. Idan aka ce wabi, wani wato lalura ce ko kuma wani yanayi ne da yake riskar mata da yawa waɗanda za ka ga suna haihuwa amma ‘ya'yan ba sa zama. Da ta haihu, kafin ta haifi wani, wanda ta haifa da farko ya rasu. In ta sake haifar wani, a haka dai za ta yi ta fama, wato tana haihuwar ‘ya'ya suna mutuwa. Wannan shi ne da Hausa a gargajiyance ake kira wabi. Idan ana so a magance wannan matsala ta wabi, abin da ake yi shi ne da farko sai a samu farin gero. Farin gero shi ne wanda ake kira da suna maiwa. In aka samu geron nan, sannan sai a samo ‘ya'yan barkono, sai a samo kimba da masoro. Daga nan sai a samo wato iccen da ake kira da suna dafara. Shi dai wannan gero da aka haɗa da ‘ya'yan barkono da kimba da masoro, niƙa su za a yi. Barkonon, kimba da masoro za a zuba su ne daidai misali, kamar dai yanda ake yi idan za a yi kunu. Amma a wannan sabida haɗin magani ne, ana son waɗannan sinadaran su ji sosai a cikin haɗin maganin. Ma'ana masoro, kimba da ‘ya'yan barkono ana son su ɗan ji sosai a cikin maganin, ba ‘yan tsirit-tsirit za a sa ba. Sai a kai wannan gero a niƙa shi. Bayan an niƙa sai a tankaɗe, garinsa da shi ake amfani. Ita kuma waccan dafara sai a je a dafa ta. Ruwan dafaran da shi za a sheƙa kunu da wannan garin gero. Shi garin geron za a dama shi kamar yadda ake dama kunu, sai a dafa waccan itaciya da ake kira da suna dafara. In aka dafa ta, ruwan, ma'ana ruwan wannan maganin da shi za a sheƙa kunun, a taƙaice dai kenan. Daga nan sai a samo kashin saniya. Shi wannan kashin saniya ana yin turaren tsuguno da shi ne. Za a sa shi a garwashi, sai mace ta riƙa ɗan tsugunawa a kai, hayaƙin yana shiga jikinta kaɗan-kaɗan, ba kuma da yawa ake yi ba. Shi kuma wannan kunu sai a riƙa shan sa, ta sha ta cika cikinta da safe, da daddare ma haka idan za a kwanta bacci a sha a cika ciki. Waɗannan magunguna suna da ƙarfin tasiri wajen magance irin wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani na yau. Sabida haka zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.